أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau 30 ga watan Mai ta shekara ta 2020, mun zo za mu fara darasinmu na farko yau Asabar. Kamar yadda muka yi alkawari, mun ce ranar Asabar za mu yi kwamfuta, ranar Lahadi kuma za mu yi a sola. To yau dai shine ranar farko da za mu fara kwamfuta insha Allah a wannan channel ɗin namu na Shaukat Kwamfuta a ƙarƙashin makarantar Shaukat Computer Institute kenan. Darasinmu na yau shine za mu fara da kwamfuta. Kwamfutan kuma abin da ya shafi yadda za ka yi operating ɗin kwamfuta, menene kwamfuta, me tarihin kwamfuta, yadda za ka yi operating ɗin kwamfuta a taƙaice kamar yadda na faɗa. Me yasa nake ta maimaita a taƙaice a taƙaice kuma ga mubtadi'in, ma'ana beginners? Saboda wannan littafin da yanzu zan fara karatu da shi, littafi ne wanda muka wallafa ko muka rubuta wa yara ƙanana na Islamiyya wanda muke koya musu kwamfuta da shi. To da shi zan yi amfani, sai dai in na zo ba a shi za mu tsaya ba, kar wani ya gani ya ce, "To ai wannan abun kuma sananne ne." A'a, muna tafiya muna ƙara, muna tafiya muna ƙarawa. Amma dai zan fara da littafin da muka fara ko muka rubuta wannan, ga wannan littafin wanda muka yi masa take da Duniyar Kwamfuta, wanda 2016 muka rubuta a makarantar Shaukat Computer Institute. Da wannan insha Allah da shi za mu fara, ko kuma in ce shi za mu fara karantawa. Za mu ga cewa kamar yadda na faɗa, duk wanda yake buƙatar wannan littafin, in ya tura namban shi muka yi adding nashi a group na WhatsApp, sai mu tura wannan, kowa zai iya shiga ya ɗauki wannan littafin. Za mu tura na PDF da kuma na Word. Gashi nan kamar yadda mai karatu yake gani, Duniyar Kwamfuta. Da farko karatun namu ba masu ya tsawo ba, za mu dinga wuce minti 15 biyar ba, sai dai yau da yake mukaddima ne, la'alla za mu ɗan daɗe. Dole in karanta shi kamar yadda muka yi, in ya so daga baya sai in ɗauko wasu littattafai mu ƙara. Gashi nan dai da Hausa kowa yana gani, na sama Shaukat Computer Institute, Ma'hadi Shaukat lil Hasub. Sai muka ce bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya ce shine wanda ya halitta muku abin da yake bayan ƙasa gaba ɗaya. Ma'ana muka ce abin da yake bayan ƙasa gaba ɗaya, kwamfuta ma ya shiga ciki kenan. Duk Allah ne ya sahara mana, ya halitta mana su, ba na bature ba ne, wanda ya Allah ne ya ƙaddare su za mu yi amfani, ko ya halicce su don mu yi amfani da shi. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce ku nemi ilimi ko da a Sin ne, ma'ana Sin shine China, wato ƙasar China. Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene hujjar mu na kawo wannan? Annabi ya ce ku yi karatu, ku nemi ilimi ko da a Sin ne. Wallahu alam da ƙarfin hadisin, amma me ake nufi da ko da a Sin ne? Ma'ana nisan waje, duk inda wahalan ilimi da nisan inda yake da gwagwarmaya da za ka yi, in dai aka ce ilimi ne za ka same shi, to ka je ka same shi. To gashi nan dai abin da yanzu muke amfani da shi nan duk ina daga Sin ɗin aka samo su. To gashi kuma muna amfani da shi muna neman ilimi. Sai muka ce bayan haka, yau ma kamar kullum Allah ya ƙara dawo da ni wannan maktabar tamu mai suna Shababul Uzzab. Kafin mu canza wannan maktabar suna muna amfani da wannan kenan, Shababul Uzzab. Yanzu kuma sai muke cewa Shaukat a abin nan linashri diniyat. To sai muka ce Shababul Uzzab a ƙarƙashin makarantar Aisha ta haddar Alkur'ani da darussan Musulunci. Ma'ana wannan kuma shi wannan maktabar namu ko kuma inda muke karatun kwamfuta nan yana ƙarƙashin makarantar mu na haddar Alkur'ani wanda muka sa suna Madrasatu Aisha Litahfizil Qur'an wa Dirasatul Islamiyya. Sai muka ce da darussan Musulunci domin gabatar da wata 'yar ƙwarya ƙwaryar waraka wanda ta shafi ilimi na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ma'ana me yasa muka ce ƙwarya ƙwarya? Kamar yadda muka faɗa, kar ka ɗauki abin da girma. Littafi ne dai mutawadi'i haka, wanda dai insha Allah a matsayinka na mubtadi za ka samu wasu abubuwa na ƙaruwa. Sai muka ce wato kwamfuta kwali, in aka ce na'ura mai ƙwaƙwalwa shine kwamfuta, don ya zama madogara ga ɗaliban makarantar Aisha, saboda muhimmancin da kwamfuta take da shi a wannan zamanin. Don haka Sai na ga ya dace in ɗan haskaka musu hanya ta yadda idan suka tafi makarantar gaba ba za su sha wahalar fahimtar kwamfuta ba. Ma'ana ko da islamiyya ne abin namu, babu laifi mu ɗan koya yara ilimi na duniya, domin muna tafiya ne da duniya da lahira. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Kullum muna rabbana atina fid dunya hasana hannan wa fil akhirati ma hasana. Shi musulmi komai ilimi ne a wajensa, kuma malamai suka ce shi ilimi wani abu ne wanda mumini ko musulmi ya rasa shi, mana ya bata a wajensa, duk inda ya same sa nasa ne dama ya ɗauka. Kwamfuta ne, sola ne, ilimin sama ne, na ƙasa ne, shiga gajimare ne, shiga ƙarƙashin teku ne, ko ina inda aka ce ilimi akwai mai koya ma, to a matsayinka na musulmi kai ne number one wanda ya kamata ka fara koya. Don haka muka ce za mu haskaka wa yaran islamiyya gaba domin muhimmancin kwamfuta a wannan zamanin, su ma su samu ilimin kwamfuta. Sai muka ce to kamar yadda na faɗa, wannan ɗan takaitaccen littafin zan rubuta shi ne saboda ɗaliban makarantar mu, don haka zan takaita abubuwan da zan faɗa, sai dai kuma hakan ba zai hana in yi bayani akan wasu abubuwa ba, akan wasu abubuwan da zai amfani maso karatun littafin mu ba. Ma'ana duk wanda yake so ya karanci littafin nan, to insha Allahu ko da kaɗan ne shi ma zai samu wani abu. Sai muka ce saboda a baya mun saba muna gabatar da wasu takardu ga 'yan uwa musulmai game da abubuwan da ya shafi addininmu na musulunci da kuma wasu abubuwan faɗakarwa wanda za su amfani samari da kuma iyaye mata. Sai dai kuma a wannan karo za mu yi sabon salo, wai shaɓa kwalli da taɓarya da ake faɗa. Menene sabon salon namu a nan? Sai muka ce don haka kar mai karatu ya fahimci cewa za mu takaita ne akan ɗalibanmu kaɗai. A'a, hakan ba zai hana mu faɗi abin da zai shafi sauran masoya sanin ilimin kwamfuta ba. Ma'ana akwai wanda yake son sanin ilimin kwamfuta, to insha Allah a cikin wannan littafin zai ɗan samu wani abu. Sai muka ce amma a taƙaice saboda lura da shekarun ɗalibai. Allah ya mana jagora, amin. Sai muka ce kuma zan rubuta wannan littafi ne da harshen Hausa, amma kuma sai dai zan fassara sunan wasu abubuwa da yaren Larabci da Turanci, amma dai zan fara ne da Hausa, sannan sai Larabci, sai kuma Turanci, saboda ina so ɗaliban da na yi wannan littafin domin su su fahimci kwamfuta da harshen Larabci da kuma Hausa, saboda shi Turanci duk inda ka je za a yi a duk inda ka je kai karatun kwamfuta da shi ake amfani. Don haka ni zan so in baiwa Larabci da Hausa muhimmanci a nan. Haka kuma zan kasa wannan littafin nawa kashi daban-daban saboda sauwakawa. Ma'ana dai kamar yadda muka faɗa, duk inda za ka je ka yi karatun kwamfuta da wani yare ake koyarwa? Ana koyarwa ne da Turanci. To mu sai muka ce za mu koya yara sunan abubuwa da Larabci da kuma menene da Turanci. Ni a matsayina na yi karatuna na kwamfuta ta ɓangare biyu duka, na samu na yi ɗan karatu da Turanci kuma na yi na Larabcin. To akwai wasu abubuwa wanda musamman da yake abubuwan da muke muna so mu yi wa ma'abota addini ko kuma wanda suke irin ɗaliban islamiyya, almajiran islamiyya, ba mamaki wani ɗin da Turanci ba zai fahimci abu ba, amma kana kawo masa na Larabci zai fahimta. Don haka muka sirka da Larabci, wanda kuma za mu fi ba da ƙarfi ta ɓangaren Hausa da Larabci kamar yadda muka faɗa. Sai muka ce ɗalibai da kuma sauran masu karatu, saboda ina so in koyar da abubuwan da na rubuta cikin tsari da bin lokaci. Sai muka ce haka kuma zan fi baiwa ɓangaren koyan sunayen tarukucen kwamfuta da kuma rabe-raben kwamfuta da ayyukansu muhimmanci. Sannan kuma sai ɓangaren manhajin rubutu a kwamfuta, wato shine Microsoft Word. Sannan kuma sai manhajin zane-zane, wato Corel Draw. Saboda waɗannan abubuwan da na faɗa sun fi muhimmanci ga wanda yake so ya koyi kwamfuta a karo na farko da kuma wanda yake son yin karatu a karatun kwamfuta. Ma'ana duk lokacin da aka ce ka koyi kwamfuta, yana da kyau ka san galibi abin da yake kashe mushi kwamfutan da tarukucen da yake jikinsa. Za ka ga wani har ya je yana diploma na kwamfuta, wani ma a digiri, amma sai ka ga sunan wasu abubuwa part part na kwamfuta bai san su ba. To ni na fi so in mayar da hankali yara su fahimci wayannan sunan wannan abu kaza sunansa kaza, nan sunansa kaza, aikinsa kaza.
Sannan kuma sai mu fi ba da muhimmanci ga manhaji guda biyu wanda duk duniya an fi amfani da shi, ko kuma a ce mai amfani da kwamfuta, ko da aiki za ka yi ko da sana'a, dole sai ka bukace sa, shine Microsoft Word da kuma Corel Draw. Wannan duk za mu bibiye su da ɗaɗɗaya. Sai muka ce to, kamar yadda sanin kowane mai harka da kwamfuta ne ko kuma wanda ya karatun kwamfuta cewa muna da manhajar da ake ce mata Microsoft Office, Microsoft Office a nan wajen, ba Word ba, Office, wanda yake ɗauke da ɓangarori daban-daban na amfani a cikinta, wanda yawansu ya kai guda tara kamar haka. Ma'ana, ka zo ka buɗe package na Word, manhaja ta Word ko kuma manhaja ta Office kai, za ka samu akwai abubuwa guda tara a cikinta kamar haka. Na farko akwai Microsoft Word, akwai Publisher, na uku akwai PowerPoint, akwai Excel, na biyar akwai Outlook, akwai kuma na shida OneNote, na bakwai InfoPath, na takwas Group, na tara Access. To duk lokacin da ka buɗe Office za ka samu na abubuwa guda tara wanda kowane da amfaninsa. Amma mu mun fi amfani da yawanci aikin da muke a kwamfuta, za ka ga in rubutu ne Word, sannan Publisher, PowerPoint, Excel, ba ma wuce wayannan yawanci. Duk inda za ka je mai amfani da kwamfuta a matsayinsa na mai neman kuɗi da kwamfuta ko beginner, to baya wuce wayannan abubuwa guda hudun nan, su ne abubuwa masu muhimmanci. Amma ni na ce insha Allahu za mu ɗauki kowanne abubuwa guda taran nan. Wasu ba a san aikinsu ba, ba a san amfaninsu ba, galibi a makarantun kwamfuta ba a koyar da su, amma insha Allahu zan taɓa su gwargwadon iko. Sai muka ce to, waɗannan su ne abubuwan da suke cikin Microsoft Office. Amma ganin cewa wasu abubuwan aikinsu baya zuwa da wuri ko kuma mu ba mu amfani da su a yawancin lokaci, shi yasa ko makarantar koyon kwamfuta ka je sai ka ga ba a yin su. Don haka mu ma za mu takaita akan abubuwa guda uku kamar haka, kamar Word da Publisher da Excel kadai. Amma hakan ba zai hana mu ɗan taba sauran abubuwan a taƙaice ba. Sannan sai mu wuce kan Corel Draw in Allah ya bamu a ikon yin hakan. To a ƙarshe ina mai sake roƙon Allah da ya bani ikon kammalawa, kuma ya agaza mana, ya agaza min wajen faɗan daidai, kuma ya sanya karɓuwa cikin abin da zan rubuta a yanzu, kuma sai ya zama abin da zan karanta ko abin da zan gabatar. Kuma Allah ya sa ya amfani waɗanda zan yi dan su, zan yi su dan su, amin. Sannan kuma zan yi wa wannan littafin nawa taken duniyar kwamfuta. To amma yanzu karatun namu fa, yanzu da yake littafin karanta muke, yanzu karatu za mu shiga. Karatun ma dai zai iya zama duniyar kwamfuta. Gashi hakan shi ya kawo mu saffa na fudu. A saffa na fudu sai muka ce samuwar kwamfuta. Me ma'anan samuwar kwamfuta? Asalin kwamfuta. Me samuwar kwamfuta? Amma kafin nan ya kamata mu dan tsaya nan tun da mun gabatar da mukaddima. Idan muka zo karatu na gaba sai mu kalli ya yanayin nauyin bidiyon ya kamata mu yi, sannan mu wuce gaba domin mu fara magana akan samuwar kwamfuta. To a nan zan tsaya. Duk wanda ya ga yana da ƙarin bayani ko kuma zai tuntuɓe, yana so ya ƙara mana ilimi ko kuma tambaya, zai iya samun mu akan 08027789545. In ka shiga WhatsApp, insha Allah kai wannan ɗinmu za ka shiga group ko kuma ka tura mana duk abin da dai kake so ka tambaye mu baka amsa, ko kuma akan Twitter dai muna da wannan ƙarshe dai insha Allah duk za mu sanar, ko akan Facebook ko a YouTube din ma. In ka ga dama ka kalli wannan bidiyon sai ka yi mana comment, ka faɗa mana abin da yake ra'ayinka ko yake cikin zuciyanka. A nan zan dakata. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.